Kuma barkanmu da warhaka. Wannan bidiyo ne da nake so na mana magana, mana bayani akan yadda ake amfani da Binance, yanda za ka saya abun da kake so ka saya, ba ka da buƙatan ka sai da wato crypton ka kafin ka maida kuɗin banki har ka je ka sayi wani kati ko ka kama hotel. So gaskiya wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci, yana da kyau mu gane kuma mu ga yanayin yanda abubuwan suke. Wanda yanzu in kana buƙatan duk abin da kake buƙata, no even kati ne kake buƙata, za ka yi amfani da Binance ka saya. Za ka yi amfani da Binance ka biya wani in ka saya abu a shagon shi. Za ka yi amfani da Binance wato ka kama hotel ko a wani ƙasa ne. Ƙasashen duniya da dama za ka yi amfani da Binance daga nan ka kama hotel ka tafi. Ba ruwan ka da wani ka tura Binance ɗinka a tura ma kuɗi kafin ka je ka yi wannan. Wanda yanda kuke gani yanzu ga shi nan, yanzu in ka riga ka shigo nan, bari in ƙara yi dai. In ka ja nan, ka ja shi sosai zuwa ƙasa, zai buɗe maka wannan marketplace ɗin wanda shi ne za ka samu dukkanin wani abu da za ka iya saya. Ba ka da buƙatan ka je ka sai da coin ɗinka kafin ka zo ka kama hotel. Ba ka da buƙatan ka sai da coin kafin ka sa kati. Wanda akwai abubuwa da dama wanda har social media wanda ake kiranshi Binance Live, za ka iya zuwa ka yi chatting, ka haɗu da mutane da dama kuma a ƙara sanar da kai abubuwa da dama wanda ba ka sani ba. Wanda kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga wajen sa kati. Yanzu ka ya buɗe, ga shi nan ya buɗe already, ya riga ya detecting ɗin location ɗina Nigeria. Ga inda za ka sa number wayanka. So za ka iya saka number wayanka ko Glo ko MTN, already da kanshi zai riga ya detecting ɗin wani ma layi ne ka riga ka sa. So kamar yadda kuke gani, sai ka je gaba, ka ga ya detecting, ya ce ka choosing network. So maybe wani ba zai nuna network ɗin ba, amma already dama MTN ne MTN. In kuma ba MTN ba ne, ga shi nan, ga iya duka network ɗin da muke da su a Nigeria za ka iya. In kuma electricity ne ma za ka sa, za ka saka abun nan ɗinka, za ka saka meter number ka ya nuna maka. Wanda yanzu ga shi nan ya ce za ka saka, okay, data. In data kake so, ga shi nan za ka samu kaman data. Ga shi nan, bari muyi na data mu gani. Ga shi nan 1.5, ya ce €2. So €2 kamar naira nawa kenan? Ga shi nan dai €2 ɗin dai ga shi bai da, ina ga, okay, 2.5 euro, $2.8. So wanda $2.8 is about 1,500. Kamar 1,500. Da bai ƙarasa kaiwa ba official price. So amma 1,500. You will only receive an email with your product or recharge confirmation. In case of any problem, our support will contact you. We will not send any further email without your explicit permission. Wato wannan suna faɗa ne za ka sa email ɗinka, akwai wani matsala ko bai je ba ko wani abu, za su maka magana ta email ɗinka. Wanda kana sakawa kawai za ka yi continue ne. Kana sakawa za ka yi continue ka tafi. Bari mu gwada saka kamar wani email @gmail.com, confirm. Kawai sai ka danna buy. So kana danna buy, automatically kamar yadda kuke gani zai tafi direct. So kun ga yadda ake sayan kati kenan. In kuma kana so ka sayi, ka yi booking na hotel a ƙasashe da dama na duniya, direct kawai daga nan za ka yi booking. Ba ka da buƙatan ka sai da har a ce wani ka yi transfer da ko coin ɗinka ko kuma ka wahalar da kanka. Direct kawai za ka iya amfani da crypto coin ɗinka ka saya, ka kama hotel ɗin da kake so ka kama. Wanda kamar yadda kuke gani haka, in bai yi ba za ka iya refreshing ɗin shi so that ya buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, ga shi nan yanda ya buɗe. Kun ga gashi nan komai ya ce from check in from 25 to 26. So za ka iya canzawa ka zaɓi ranar da kake so. Ga shi nan duka waɗannan hotels ɗin they are available wanda za ka iya samun Ga bari mu gwada ɗaukan Singapore. Wasu hotel ne suke available, wanda kuma ya suke yanayinsu. Kuma wanne ne za ka iya dai samu hotel mai kyau kuma na tabbatar bai da tsada sosai. Daga Park Royal Marina Bay, Singapore. So shi ɗakunan gaskiya 300 per night, gaskiya wannan babban hotel ne. Sai ka biya kusan 180,000 night, one night. Wannan kuma $291. Wannan $1,000, wow! $1,292. Wannan $350. So duk yanda kake so dai za ka iya samu kowane irin hotel mai sauƙi. So yanayin ga hotels na Singapore ga su nan, gaskiya akwai alamun suna da kyau. So amma bari mu ɗauki na $226 per night. Wow! Bari mu ga yanayin wannan hotel ɗin kuma location ɗin shi. So kun ga yadda hotel ɗin yake? Kun ga hotel ɗin? Oh, ga ɗakuna, rooms. Kun ga yanayin rooms ɗin? Shine wannan da toilet. So yanda suka ɗauki wannan kenan. Amma akwai, ya kamata akwai city view. So kun ga yanayin ɗakuna, gaskiya ya ci kuɗin shi. Wanda wannan gaskiya ko a Najeriya ne ya ci kuɗin shi. Ya danganta dai da location ɗin shi, amma dai gaskiya wannan hotel ɗin ace 80,000, is it about $226? $226 ya kai kusan dubu ɗari da at least dai muce 120. So gaskiya ba laifi, ya ci kuɗin shi. Kun ga city view ɗin? So gaskiya yana da kyau, ba laifi. So kala kala dai dukkanin gasu nan, wanda kuma ba wani abu ne mai wahala ba. Duk abin da kake so ka yi kawai za ka yi shi. So wannan abun ba wai iyakan wanda za su yi tafiya ba ne ya kamata su san irin waɗannan abubuwan. Kowa da kowa ya kamata ya sani. Kuma ga na $120 ma. So ƙasa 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 duk za ka iya dubawa ka ga price ɗin da ya maka. Kana zaune a nan gida ka kama ka sa ran da za ka je ka shirya komi naka, kana zuwa baka da wani matsala. Direct ba sai ka buƙaci wani ba ma ya kai ka, direct za ka iya kai kanka. Kun ga wannan bai wuci naira 80,000 ba, $164 ne. So ga su nan dai kala kala, duk wanda mutum yake so da yawa, da yawa, da yawa, da yawa za ka iya samu. Wannan yana nuna mana wasu abubuwa ne wanda ya kamata mutanen mu mu gane, especially mutanen mu na yankin mu, ya kamata mu gane mu san wannan abu fa dole mu tsaya mu dinga bibiya, mu yi research, mu dinga bincike, mu san duniya me yake ciki kuma a tafi da mu. Kar mu zauna saboda wallahi wannan abun nan da wasu shekaru sai ya zama na cewa duk wanda ma bai san wannan abun ba ya dawo baƙauye, ya dawo bai san ma me yake yi ba. So gaskiya ya kamata mu tafi, kuma duk wanda ya shiga wannan abin yanzu akwai sa rai, akwai kyautata zaton zai samu arziki. Zai zama daga cikin waɗanda suka samu arziki a wannan abun na farko. Ba wai yau ko gobe ba. Duk wanda yake da wannan abin ya yi haƙuri ya kuma jure kuma ya san me yake yi. Kar ya ce wani abu shirme ne ko kuma wani abu na wasu ne daban. A'a, shi ilimi haka ne. Duk wanda ya kawo sabon ilimi zai zo a cikin abin da ake ganin shiririta ne. So amma a ci gaba, a ci gaba, wata rana kuma sai ya zama na shi ake ji, shi ake bi. Don haka ya kamata mu gane, mu bi wannan abun da sannu sannu, mu yi research a kan shi kuma mu dinga iya ƙoƙarin mu mu ma a tafi da mu. In ba haka ba za mu zo muyi dana sani ne. Wannan area ne a Las Vegas, America kenan, United States. Kuma ga hotel nasu. Kun ga kamar akwai cheap wannan 140, $146, $101, Wanda ga MGM Grand Hotel Casino gashi nan, Planet Hollywood Resort and Casino duka gashi nan. Kuma kun ga kai, they are very cheap. Ga wannan ya bari mu ga location ɗin shi, Luxor Hotel and Casino, gashi $50 ne, bai wuce naira 20,000 da wani abu zuwa 30,000. Wanda my God, ko a Najeriya ne is okay. Za ka samu hotel wannan dala 20,000, ai dala, sorry, naira 20,000, $50. Oh my God, ai alhamdulillah. Wanda wannan abu ne wanda yake nuna mana cewa gaskiya nesa ne ya zo kusa. Gashi nan kun ga yanayin hotel ɗin, hotel ne mai ba laifi. Ga rooms ɗin, ga city view ɗin, ga yanayin ɗakin. So wannan abu ne mai kyau gaskiya, ya kamata a tafi da mu, kar mu yadda mu yi wasa a kai, mu tsaya sosai, mu duba kuma mu yi ta iya ƙoƙarin muna research a kai. Ina ganin ba zan cika mu da magana ba, zan bar mu a nan. Wanda in ka shigo nan komi da kake gani gashi nan sun riga sun saka shi a marketplace ɗin. Kuma da mu dinga yin bidiyo gaba gaba a hankali. Wanda already mutane da yawa sun riga sun san wajen Binance Pay. Shi ma za mu zo mu yi bidiyo a kan shi. Wanda gashi nan Binance Pay, za ka sayi abu don sayi abu kawai direct zan tura maka, babu wani ɓata lokaci. Gashi send receive, in zan receiving zan buɗe maka ko barcode ɗina ne kawai ka saka mini. So abu ne mai kyau kuma yana da kyau gaskiya mutanen mu a tafi da mu akan irin waɗannan abubuwa. Kar mu yadda mu yi wasa da irin wannan abun. Saboda in muka yi wasa abun zai zo mu dinga dana sani ne. Allah ya bamu sa'a.